To mama, mama ta fara sallah ne? Ta fara sallah ne?
Wane ne?
Ke din.
Ni ba zan yi sallah ba.
Ba za ki yi sallah ba, mama?
Duba kwana ɗaya, biyu, uku. Wahalan da Yesu ya sha da ya mutu, ya bisansa ya tashi rana.
Da farko dai, idan kai Krista ne, ka gode ma Allah, saboda ba ƙaramin gata da kuma daɗi ne Allah ya baka ba, saboda abun farin ciki ne da gata ne a ce yau kai Krista ne ko ke Krista ce. A game da wannan bidiyon da yana ta yawo a social media akan waɗannan Muslims sun fita evangelism, or let me say da'awa, ina so ku san wani abu: duk abun da aka gina shi akan kishi, akan mugunta, akan kiyayya, akan kwaikwayo, akan gaba, baya taba ɗaurewa har abada, saboda ba daga Allah yake ba. Duk abun da kuma bai zamto daga Allah ya zo ba, to ku tabbata daga wajen Iblis yake. Ina so ku san wani abu: Christianity ba ta san da wata addini ba, balantana ta yi kwaikwayon wata addini, saboda wata addini karan kanta ba ta da wani abun da har Christianity za ta ce za ta yi kwaikwayonta. Christianity karan kanta ma ba addini ba ne, ta fi ƙarfi ka ce da ita addini, saboda dangantaka, relationship ne between man, mutum da Allahnsa. Evangelism da kaga Christian suke yi, ba mun ga a wajen wani addini ba ne, ba mun ga kuma wasu suna yi ba, babu, saboda wannan shine babban aikin da Allah mu ya bar mana. Saboda lokacin da Yesu zai tafi sama, ya ce ba ku tafi dukkan iyakan duniya, ku yi bishara ga dukan al'ummai, kuna musu baptisma cikin sunan Allah Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki, kuna koya musu su kiyaye iyakar abin da na umarce ku. Gashi ni kuwa ina tare da ku har ƙarshen zamani. Ba mu kwaikwayon wata addini, ba ma yin abu saboda eye service, ba ma yin abu eye service ko kuma saboda wata addini ta yi, saboda sai dai wata addini ta yi kwaikwayon mu, ta yi gaba da mu, kamar yadda yanzu Musulmai sun shiga kwaikwayon Christian, kamar yadda yanzu Musulmai kun shiga gaba da Christian, saboda kun ga Christian sun fita suna da'awa, suna ceto mutane daga halaka, kuma kun ce za ku sake komar da su cikin halaka. To ba za ku iya ba, saboda ku naku kuna yin shi ne cikin mutuntaka, ku naku kuna yin shi ne da gaba, ku naku kuna yin shi ne kiyayya, ku naku kuna yin shi ne cikin kwaikwayo. Amma mu ba ma kwaikwayon kowa, komai mu yana rubuce a cikin littafi. Evangelism shine kashin bayan Christianity, doka ne wanda Allah ba, saboda Christianity hanyar ceto ne, Christianity hanyar zuwa aljanna ne, Christianity hanyar saduwa da Allah ne. Kuma Allah mu ya ce mu je mu ceto dukan 'yan adam, saboda aljannan nan Allah ya ga dukkan 'yan adam ne, ko kai wane ne, ko ba Yahude ne, ko Balarabe ne, ko Nasara ne, ko bakin fata ne, ko farin fata ne, aljannan nan ma dukkan kowa ne. Kuma muto jigi wutan jahannaman nan Allah ya yi shi ne saboda Iblis, ba mutum ba. Mutum, Allah ya yi mutum cikin kamaninsa, Allah ya hura mishi numfashin ransa. Allah ba zai so ya ga kamaninsa da numfashinsa zai shiga cikin wuta ba, jahannama ba, babu. Amma Iblis shi ya nace, ya ce fa dole shi sai ya tafi da sauran mutane cikin jahannama. Dalilin da yasa kaga yau idan Christians suna ƙoƙarin ceto mutane daga cikin wannan wuta, Iblis shi kuma sai ya tada nasa mutane cikin kwaikwayo da kiyayya da gaba, saboda su sake bauɗar da mutane, su sake komar da mutane cikin wannan wuta, su hallakas da mutane. Ceto ana samun ta ne kadai a Christianity. Kai ka fita kana da'awa, menene kake da'awansa? Wani ceto kake da shi? Misali ina so in baku, kun san Boko Haramun ba Christians ba ne, Muslims ne. Shekau Muslim ne, Muhammad Yusuf Muslim ne. Kuma ire-iren wannan tsohuwan da sun je suna mata da'awan musulunci, an kashe mata 'ya'ya, an kashe mata jikoki, an kashe mata 'yan uwa, an kashe mata wasu ko kuma danginta. Sai kuma aka wayi gari Musulmai sun je suna mata da'awa wai ta da musulunci, bayan su Shekau Muhammad Yusuf sun kashe mata 'yan uwa. Kuma a cikin littafin ku ko addinin ku an umarce ku da cewa duk wanda ya zagi musulunci ku kashe shi. Sai aka waye gari kun je kuna ma matan nan da'awa, a cikin ɓacin rai ta tuna da 'ya'yanta, jikokinta, 'yan uwanta da wasu arzikinta da ta rasa sanadin Boko Haramun, kuma ta san Boko Haram ba Christians ba ne, sai ta tashi ta zagi musulunci. Shin za ku kashe ta don ta zagi musulunci, ko kuma za ku bar ta a raye? Me yasa? Idan kun kashe ta, ya nuna ba ku je da'awa ba. Idan kun bar ta a raye, kun ƙetare dokar littafin ku, saboda ya ce duk wanda zagi musulunci a kashe sa.
Gani ba ku da wata ceto. Mutum ko yana Musulunci ko yana Christianity bai tsira ba a bakin Musulmai, saboda ku a karan kanku kuna kashe kanku, kuna zagin kanku arna, balantana Krista. Ku gama iyakan iyawanku na mutuntaka, saboda na tabbatar abun da kuke yi ba daga Allah ba ne, saboda kuna yin shi ne cikin mugunta, kiyayya, keta da kuma kwaikwayo. Kuma duka waɗannan abubuwa bai shafi Allah ba, Allah ya haramta su. Mu kuma muna yin namu da ikon Allah ne, da yardan Allah ne, saboda Allah ne ba mu doka. Na tabbatar a cikin wannan da'awan da kun fita kuna yi, dole akwai wasu da za a samu a bauɗar da su. Amma dai godiya ga Allah, kun kasa bauɗar da wannan mamana, ko kuma in ce kakana, saboda ta san wannan littafin. Ku daina ganin ta haka don bata iya Hausa ba ne, ka san a kawai kun je kun same ta. Amma the Holy Spirit, Ruhu Mai Tsarki, Allah Uba, Ɗa da Ruhu Mai Tsarki yana cikinta. Akwai waɗanda za ku iya yaudare su da yawa, na san da haka, saboda ba duka ne suke da strong faith, bangaskiya mai ƙarfi ba. Amma mu Christians, in mun fita namu wanda kuna ganin kun juyar da su Musulunci, in mun zagaya za mu je mu sake dawo da su cikin Christianity, saboda namu daga Allah ne, ba kwaikwayo ba ne, ba kiyayya ba ne, ba mugunta ba ne. Wow! Na gode ma Allah da ya mai da ni Christian. Gashi yau dai Christianity tana tada ma al'ummai hankali. Kai! Allah, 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 babu wani kama da kai. Idan har kai Krista ne, idan har ke Krista ne, ku gode ma Allah, ku dinga gode ma Allah. Saboda ko ka kwanta a asibiti aka sa maka oxygen, muddin kai Christian ne, to ka fi wanda yana nan lafiyan shi ba Krista ba gata. Kai al'ummai, ba ku isa ku yi da Christianity ba. Babu. Kun tsaya kuna faɗa, kuna kashe mutane, kuna faɗa akan siyasa. Dama haka kuke dukanku, kayan duniya ne kawai ya rufe muku ido. Ba ku san da wata ceto ba, babu wata ceto. Shi yasa yau in kaga ta'addanci ku ne, faɗa akan mulki ku ne. Mu wancan bai shafe mu ba, duka a nan za mu bar shi. Mu damuwan mu, ku nan da kuke faɗa akan mulki da kuma kashe mutane saboda addini, ku dawo Christianity ku gane haske. Saboda me yasa? Ku ne kuke cikin jahilci, amma ku ne kuke nuna kun san gaskiya. Kuma magana da jahili idan ba ikon Allah ba yana da wuya, ba za ka iya da shi ba. Amma addu'ar mu kullum shine mu Christians, Muslims, Allah buɗe muku idanu ku gane hasken da take cikin Christianity, sannan ku dawo ku sami wannan ceto saboda ku gujewa hallaka da kuma gidan jahannama. Mu ba makiyanku ba ne, babu, mu masu son ku ne wanda muke so mu ceto ku daga wannan wuta na jahannama. Na gode.